Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wani ɓangare na zantawar da ɗan uwa Malam Sunusi Amore, wanda aka fi sani da Asadu Sunna Sokoto, yayi da ainihin makwabtan bawan Allah nan Ahlus Sunna, wanda wasu 'yan ta'adda jahilai suka yi masa kisan gilla bisa ta'addanci da zalunci, suka yi masa ƙazafin ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Na'am, ba shakka kisa abu ne mai muni, zub da jini abu ne mai muni, ko mutuwa ba aba ce mai daɗi ba, amma mu sani ƙazafin ya zagi annabi da suka yi masa ya fi muni sama da kashe shi da suka yi. Zunubin sama a wajen Allah ya ɗara zunubi na kisan kai, domin kisan kai ba fita daga musulunci ba ne. Zagin manzon Allah kuma fita ne daga musulunci. Duk wanda kaiwa ƙazafin ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka masa ƙazafin cewa yayi ridda, ya fita daga musulunci. To wannan musiba ce babba wacce ta kunno kai cikin al'umma. Da zarar ka tsani mutum ko wani saɓani ya shiga tsakaninku, musamman saɓani na addini, sai kai masa hukunci da cewa maƙiyin annabi ne ko ya zagi annabi, ka ruɗi waɗanda suke a gun wawaye su yi ta'addanci akan wannan mutum. Dan Allah, dan Allah, ina haɗa ku da Allah, da wani ido kafaran duniya za su kalli wannan abu? Me zai hana a riƙa kiran musulmai da 'yan ta'adda a duniya? Ma ne idin mai matuƙar wahala ne. Hanyoyin da za mu bi a yanzu mu warwarewa kafaran duniya cewa musulunci ba ta'addanci ba ne, wallahi hanyoyi ne masu matuƙar wahala. In kun san irin makircin da turawan yamma suke su alakanta duk wani ta'addanci da wani ke yi a yanzu da yaƙe-yaƙen musulunci da aka yi, wallahi wani ba zai taɓa tunanin ya ɗauki makami ko wani abu ya kashe wani ba a ƙarƙashin doka ba. Wani ba zai taɓa ba, saboda maƙiya ƙoƙari suke su wayar da kan duniya cewa musulunci ta'addanci ne. Duk abin da wani ɓata garin musulmi yayi, za su ce yana da magabata, sai su alakanta abin da yan halitta, su ce haka aka yi, haka musulunci ya zub da jini, yayi kaza, yayi kaza, suna cewa addini ne wanda yake na zub da jini. Wannan musiba ce mai girma. Bannar da waɗannan wawayen suka janyo wa musulunci ta wuce duk inda ake zato. Bannar da irin waɗannan wawayen suke wa addinin musulunci ta wuce duk inda ake zato. Kuma abin bakin ciki, a cikin zantawa da Malam Sunusi wacce zan sanya muku da su makwabtansa, sun tabbatar da cewa mutanen da suka fara ziga wawaye suka yi wannan abin a gurin, waɗanda suka tada fitinar har ta kai ga sun fara cewa ya zagi annabi, suka masa wannan ƙazafin, sallah ma bata dame su ba. Tsafe-tsafe da guru da laya, duk wani tsubbu duk suna iya aikata. Yace kwata-kwata ba su da wani kusanci da ilimin addini ko addinin kansa, kawai 'yan sharholiyar kasuwa ne. Amma suka yi masa hukunci da haka, suka halatta jinin mutum mai sallah biyar a rana, wanda wani yake ba da labarin cewa mutum ne mai tsoron Allah, da zarar an kira sallah zai tashi je sallah, baya cikin 'yan kasuwar da sana'a take hana su su sallah. Salloli biyar a rana na kiyayewa. Yayi azumin watan Ramadana 30, yayi sallar Idi karama, yana tunkara babbar sallah. La haula wala quwwata illa billah. Amma kuma suka zo suka kashe shi da sunan makiyin annabi ne ko ya zagi annabi, ba tare da wata hujja tabbatacciya ba. Wannan musiba ce mai girma.
Kai da yuka nan ya fara yanka ne. Ni ina can ma ina aikin ce kaga wanda aka wa gudu sai ya dayi haka ta ɗauki tashi yuka.
Idan kai Malam Sani, waɗanda sun kai mai wannan aika aika ba su da ma alaƙar zuwa makaranta?
Ba su da.
Kwata kwata.
Gaskiya ba su da. Gaskiya ba su da.
Sallah ma ba su damu da
Wala ba su damu da ita ba. Don ba mutum guda na gari daga cikin su.
Su sun kai wannan aika aika.
Awo Waɗanda ka iya ɗaura layu da komi ga jikinsu. To waɗanga sun isa su kashe mutum su ce jihadi za suna?
A'a, ba jihadi.
Akwai wanda ɗaura laya yana tare da manzon Allah?
Bai tare.
Bai tare da sha. Don haka to da yanzu haka ne sai sun ka kama jiwa, ni ina bayan kan nama wala kai ni kardan wani ma ta jiwa ta kuma uku man ce ba wallahi. Da na ga abin ya kai inda ya kai sai ni sheka da gudu, shi ma ya sheka, ina sheka haɗin ga wallahi sai sun ka taho sun ka cin mai ya ɓoye sun kare an kai tara tara dai. Akwai ciyaman namu wanda gaskiya ya bakin gwargwado wurin ga.
Ce kun ji abin da ke faruwa. Wannan bawan Allah wallahi bai zagi annabi ba.
Bai zage shi ba wallahi.
Bai zagi annabi ba, kuma waɗanda sun kai wannan aika aika ma kun ji ba su da alaƙar zuwa makaranta.
Ko sallah ba su.
Dai sallah ma ba su dame su ba.
Yan iska na yan shaye-shaye ne.
Ba su ba karatu, ko Fatiha ta kware ma ba su iya karantawa. To kaga in ana iya buɗe ƙofar jahilai
Wanda mutum ya ji an ce an ba shi annabi sai shi ce Allahu akbar, sai shi
Tsakani da Allah akwai matsala. Yana da kyau hukuma ta shigo cikin wannan matsala don ta ƙwato ma wannan bawan Allah haƙƙinsa. Ga shari'ar musulunci, abin da ya kamata waɗannan da sun kai wannan aika aika a kama su ma a kai su lahira kamar yadda sun kai wannan bawan Allah Wannan shi ya kamata.
Ga shari'a ba.
Haka muna kira ga jami'an tsaro Na farin kaya da jami'an tsaro, 'yan sanda da kuma waɗanda jami'an tsaro waɗanda suna da ikon su yi taimako game da wannan abun, ya kamata su shigo don su taimaka. Muna kira gwamnatin jihar Sokoto ita ma ta shigo cikin wannan abun don ta kwato mu wannan bawan haƙƙinsa. Saboda in aka ce ba ɗauki wani mataki ba, aka bar abin ya bi haka nan, to gobe ma wani za a ci.
Wani ko takaici ne aka jira ta ya ɓace.
Wani ko ana jin takaici ne ko ana cewa zagi manzo Allah a kashi.
Shikenan.
Asali bai ma kamata al'umma suna ɗaukar mataki In aka ce kowa ya ɗauki mataki da hannu ne, to wani in ya saba ma akan ra'ayin da kake akai, yana cewa ka zagi manzo Allah, sai kawai abi a kashe.
da hannunsu ba.
Wannan gaskiya kuskure ne, ba daidai ba ne. Yanzu wannan Allah dan uwa, Allah shi ya mai rahama, Allah shi gafarta mishi.
Lalle ma
Tabbas wannan musiba ta cancanci a zubda mata da kwalla, zuciya ta jima cikin jimami. Mutum mai sallah mumini a yi masa irin wannan kisan gilla. Har yanzu zuciya ta bata daina hango mini hoton yadda suka riƙa jifan wannan bawan Allah da dutse. Kamar ina ganin shi yanzu haka yana ƙoƙarin tashi, yana tafiya, yana faɗa kan wata ainihin kura ta ɗan garuwar da jarkoki a ciki, inda ya taso yana neman hanya, amma ƙarshe suka riƙa dukansa da katakwaye, suka riƙa binsa da duwatsu, har sai da suka halaka wannan bawan Allah. Sun kashe mumini. Allah madaukakin sarki yana cewa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce mako masa wutar jahannama yana madawwami a cikin ta. Ya Ubangiji, waɗanda suke wannan aika aika, duk da yake da yawa daga cikin su jahilai ne, ya Allah kai musu abin da ya cancance su. Ya Allah ka ɗauka mana fansar jinin wannan bawan Allah da aka kashe, kakka bar jinin sa ya tafi a banza. Ya Allah, idan hukuma ba ta yi musu kisasi ba, ya Allah ka yi musu kisasi da kanka a wannan duniyar. Lallai ne azabar ka mai tsanani ce. Allah ka saka mana. Game da kiran da ɗan uwa Malam Sunusi game da wannan batu cewa yana da kyau hukuma ta shigo cikin wannan abu. Dama wannan abu ne da hukuma take a ciki tun farko. Tun ba yanzu ba mun sha ji jami'an tsaro suna ta faɗi wa mutane a kiyaye ɗaukar doka a hannu, a kiyaye ɗaukar doka a hannu. Haka wasu sukan yi ƙoƙari daga cikin malamai. To amma matsalar da ake samu a ɗifa ta addini tana ɗiban mu, musamman lokacin da wanda ba musulmi bai irin wancan ko irin wannan ta faru a kan shi. Yanzu abin da ya faru a Kano ma, wata baiwa Allah da aka je aka ce an yanka ta a ƙofar shago, akwai wanda suka yi sharhin cewa ba zagi ta yi ba, alwala ta zo za su yi a ƙofar shagon ta ta yi magana, ta ce ita ba musulma ba ce, ba za su yi mata alwala a gurin da take ba. Kuma tana da yanci, ƙofar shagon ta ne, ko musulma ce tana da yancin ta ce ba za a yi ba. Amma dai haka aka ta yatawa aka ce zagi ta yi, aka zo aka yanka ta. La haula wala quwwata illa billah. Saboda haka hukuma tabbas tana cikin abin, sai dai a ƙara zaburar da hukuma akan ta fitar da sabuwar doka sama da ta da. A samu hukumar 'yan sanda ba iya ta jihar Sokoto ba, ta ƙasa gaba ɗaya, ta sanar da cewa ga wata sabuwar doka, duk wanda aka ƙara ji ya ce wani ya zagi annabi, wannan kalmar kaɗai akwai wani horo mai tsanani matuƙar bai kawo sautin inda wannan ya zagin ba, ko ta hujja a rubuce da take tabbatar da cewa wannan ɗin ya zagin. In ba wannan ba, dan ka yi faɗa ko ka shelanta, to ga hukuncin da hukuma za ta ma. Ɗaya kenan, hukunci mai tsanani. Sannan waɗanda ke ɗaukar doka a hannu da sunan addini su kashe wani su ce ya zagi annabi, magana ta gaskiya dole hukuma ta fara ɗaukar mataki mai tsauri a kansu, daidai da dukkan matakin da hukuma za ta ɗauka akan kowane ɗan ta'adda a duniya. Domin mu a wajenmu irin waɗannan su ne 'yan ta'addar, domin su ne za su janyo a riƙa ɓata wa musulunci suna, a riƙa jifa musulunci da ta'addanci. A da muna ganin kamar haka maslaha ne, lokacin da wanda yake ba musulmi ba haka ta faru da shi, wala Allah yayi zagin kamar waccan da aka ji muryarta ta yi, to da wanda kuma ba ma su wala Allah ba su yi ba, kawai kazafi ne ko juya musu harshe ne ko ma menene. Yanzu mun fahimci cewa hukuma ita ce tafi haƙƙi akan wannan abu. Abin da sa ce mun fahimta, saboda a da ni ma ina kan waccan fahimta din, ina kan waccan fahimtar duba da abin da na ji wasu malamai na faɗi. Amma yanzu ni ma kwakwalwata ta wanke, tunanina ya wanke, duk hujjojin da za a kawo komai yana da muhalli. Akwai fiqhu na annawazil, dole a riƙa duba su, dole a riƙa duba abin da ya faru a jiya ba shine yake faruwa a yau ba. Mas'alar da aka yi fatawa a jiya tana iya canjawa a yau. Za ka iya kiyasi da su jihadi da sauransu wanda musulunci ya ce ayi. Uban waye a cikin me yake ɗaukar makami ya ce ya tafi ɗaukar kalmar Allah? Idan an ce dole tunda Allah ne ya ce ayi sai an yi, to kenan duka musulmi sun yi ridda kenan, sun ajiye jihadi ko sun zama munafukai kamar yadda hadisai suka nuna. Ba a kiran mu da munafukai, duka muna zuwa mu dangwala demokradiyya, muna zaɓe, muna kaza, muna kaza, muna kaza, ba mai wani jihadi irin wanda musulunci ya ce ayi. Tare da musulunci to maslaha da ta sa musulmi, ko mu ce ta hana musulmi su ɗauki makami su ce za su yaƙi irin na musulunci a yau, ita ce maslaha da take cikin rashin ɗaukar doka a hannu, ko da dalili ya zo akan cewa wani yayi a ɗauki doka a kansa, ko da dalili ya zo, tare da cewa wasu daga cikin malamai ma suna wa waɗannan dalilai tawili, ba sa ɗaukar su a irin fahimtar da ake musu. Daga cikin masu wannan ra'ayi na ci karo da maganar ɗan uwa Malam Baffa Hotoro, inda yake martani ga wasu daga cikin malamai da suka saba shi da su a baya game da wannan mas'ala ɗin, domin yana cikin ɓangaren su Malam Sa'idu Mai Kwano waɗanda suke ƙalubalantar ɗaukar doka a hannu.
To hakan ce ta sa ya da ƙara jaddada ra'ayinsa, ina mai ƙalubalantar malaman da da muke kan fatawa ɗaya na cewa wanda ya zagi Annabi, tunda hukuma kyautuwa a ce hukuma ta an bawa hukuma, amma tunda ba ta ɗaukan mataki, in an ɗauki doka a hannu shikenan. To da ƙarshe na da daga kan waccan fahimta ina kan wannan fahimta ta su Malam Baffa Hotoro, amma a wannan mas'ala din, a cikin wannan mas'ala din, tare da mun yi muwafaqa da su a mas'aloli na aqida da dama, amma suna da fahimtoci irin nasu wanda muka saba da su sanannu. To amma hakan ba zai hana mu goyi bayan gaskiya lokacin da ta bayyana a gare mu ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya mana wani ɓangare na kalaman Baffa Hotoro inda yake raddi game da wannan mas'ala.
Wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wacce take jagora a ɓangare na addinin Musulunci, take jagora a ɓangare na ilimi a faɗin Afirka duka. Idan aka ce Najeriya, to shikenan, an zo ƙarshe kenan. Najeriya ita ce gaba a wajen ilimi, ita ce gaba a wajen ci gaba, ita ce gaba a wajen wayewa a dukkanin ƙasashen Afirka. Amma wannan abin takaici a ce wai ba a ko'ina yake faruwa ba sai a Najeriya. Kuma a Najeriya, a arewacin Najeriya. Kuma a arewacin Najeriya, a asima, a babban birnin Musulunci da ake da shi a arewacin Najeriya shine Sokoto. A ce waɗannan abubuwa su dinga faruwa suna maimaituwa a wannan gari mai tarihi, gari na karatu, gari na ilimi. A ce waɗannan ayyuka suna maimaituwa suna faruwa, wannan abin takaici ne da baƙin ciki. A taƙaice 'yan uwa, dukkaninmu mun ga abin da ake watsawa a kafafen sadarwa cewa wani bawan Allah a kasuwa ya yi wa mutane inkari kan wani abu da suka furta wanda yake shirka ne, ko kuma wata magana ce wacce ta ci karo da tauhidi. Yana nuna musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ake kaɗaitawa da abin da suka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kama yanda wasu suke faɗa a labarai cewa wani almajiri ne ya zo yana cewa dan Allah dan Annabi, sai ya ce masa a'a, idan za a yi magiya da Allah kaɗai ake magiya, dan Allah kawai zaka ce, ba dan Allah dan Annabi ba. Akan wannan kalma sai ya gyara wa almajirin ya ce ba dan Allah dan Annabi ake cewa ba, dan Allah kawai ake cewa. Domin wannan shine malamai suke kira da suna as-su'alu bil makhluqi, al-iqsamu bil makhluqi ala al makhluq. Wannan kuma hadisin da ya inganta cikin Sunani Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa la yuqsamu bil makhluqi ala al makhluq wala bil makhluqi ala al khaliq. Ba a cewa Allah dan Allah dan Annabi, ba a yi wa Allah magiya da abin halitta, kama yanda ba a yi wa abin halitta magiya da ɗan uwansa abin halitta. Ana yin magiya ne da Allah. Babul iqsam daidai yake da babul qasam. Ina ba da muna fahimta. Yanda ba a rantsuwa sai da Allah, yanda ba a rantsuwa sai da Allah, to haka nan ba a magiya sai da Allah subhanahu wata'ala. Da haka zaka ga mutum ya zo ya ce dan Allah dan Annabi, sai ka ce masa a'a, ba haka Annabi ya karantar ba sallallahu alaihi wasallama. Yanda idan zaka yi rantsuwa ba za ka rantse da komai ba sai Allah. Man kana halifan falyahlib billah, duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah kaɗai. To haka wanda zai yi magiya ita ma ya yi magiya da Allah kaɗai. To wannan fa shine abin da shi wannan bawan Allah da ake kira Malam Bello ko wani suna makamancin wannan, a kasuwa yana kasuwancinsa, wani almajiri ya zo yana cewa dan Allah dan Annabi, sai ya gyara masa, ya nuna masa cewa da Allah kaɗai ake magiya kamar yanda da Allah kaɗai ake rantsuwa. To shikenan sai wawaye da suke kewaye a wurin sai kawai aka ce ya zagi Annabi, ya zagi Annabi, ya zagi Annabi. To shikenan sai suka nemi abun duka, suka nemi duwatsu, suka jigata wannan mutum, kai ba jigata ba dai, suka kai shi har lahira, a nan take suka kashe shi.
'Yan uwa, abin da za mu yi shine mu ɗan koma baya kaɗan. Yau karatun namu ba 'yan bida'a kaɗai zai shafa ba. Yau karatun namu zai shafi har wasu mutane da suke kiran kansu da suna malaman sunna. Eh, karatun namu ba zai tsaya yau iyakacin 'yan bida'a ba, iyakacin waɗannan mushrikai 'yan Tijjaniya. Dama ba abun mamaki ba ne ai. Ɗan Tijjaniya ai dama ce kawai bai samu ba ya kashe mai tauhidi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladhina kafaru al-munkar yakaduna yasṭuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina. Dama ba abun mamaki ba ne. Allah dama ya faɗa, yakaduna yasṭuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina. Shi mushriki dama yana ƙoƙarin ya ga hanyar da zai cutar da wanda zai ce masa ya kaɗaita Allah. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Suna jin nauyin abin da ake kiransu zuwa gare shi na tauhidi. Abun yana musu nauyi, abun yana musu zafi sosai. Da haka ba abun mamaki ba ne idan wani gungu na 'yan ɗariƙa mushrikai masu bautar shehunnai da annabawa, idan sun yi wannan ta'addanci, sun yi kisan kai dan an ce su kaɗaita Allah, dan an ce kada su nemi taimakon kowa sai Allah, wannan ba abun mamaki ba ne. Inda mamakin yake, waɗancan mutane da suke cewa su malaman sunna ne har a cikin garin Sokoto, mutanen da shekara ɗaya da ta wuce, lokacin da wannan arniya da ake kira da suna Deborah, lokacin Deborah da ta yi waɗannan kalamai na ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ta yi kalamai na zagi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokaci, jama'a ku shaida ne, Allah shaida ne, mun fito muka cewa al'umma ko arniya ta fito ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bata ba mu damar mu ɗauki mataki a hannunmu ba, bata ba mu damar mu ɗauki hukunci a hannunmu ba. Karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna mana cewa mu ɗauki abin mu danka a hannun shugabanni. Iyakacin abin da Allah ya ɗora mana kenan. Cewa shugaba zai yi adalci ko ba zai yi adalci ba, wannan ba naka ba ne. Inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum. Abin da Allah ya ɗora muku daban, abin da Allah ya ɗora wa shugabanni daban. Wai a ce wai hujja ce tunda shugabanni idan aka kai musu irin waɗannan al'amuran ai ba sa adalci, ai ba sa aiki da abin da hukunci ya tanada, ai idan aka kai wa shugabanni ba sa zartarwa da waɗannan mutane hukuncin da suka cancanta, to don haka a tara wawaye a titi su ɗauki hukunci a hannunsu. Wannan ba hujja ba ce, wannan jahilci ne. Lokacin da waccan arniya ta yi maganganu na ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun fito mun gaya wa duniya cewa ba ma goyon bayan waɗannan matasa na jami'ar Sokoto waɗanda suka tashi suka ɗau hukunci a hannunsu suka kashe wannan arniya. Domin muna magana ne da ilimi, muna magana ne akan doron ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ce da aka gina ta akan ilimi, magana ce da aka gina ta akan hangen nesa, magana ce da aka gina ta akan hankali da sanin ya kamata. Duk yanda al'amarin ya kasance, to a danka a hannun gwamnati, a danka a hannun shugabanni. Babu yanda za a yi wasu matasa su zo su ɗauki hukunci a hannunsu, ko da arniya ce, ko da ya tabbata ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu yanda za a yi su haka mu kuma mu goyi bayansu. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin mun san hakan ya ci karo da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muke kishi. Kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikakke shine mi aiki da abin da ya karantar da mu, mu tsaya inda ya tsai da mu, mi aiki da shari'ar da ya zo mana da ita. A cikin shari'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita shine Wato kawai idan aka ce wane ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai shine sai a far masa, a kashe shi, a ga bayansa. Haka shine abin da shari'a ta tanada? Ɗaiɗaikun mutane shari'a ta ba su dama su zartar da hukunci a hannunsu? Ɗaiɗaikun mutane kawai a titi, a titi kawai mutane sai su haɗu sai su kashe mutum, su ce sun yanke masa hukunci yayi kaza. Wannan a ina ne ya taɓa dacewa da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To amma a wancan lokaci, lokacin da ita waccan arniya ta yi wannan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a, idan ba ku manta ba, akwai wasu malamai ana ce musu malaman sunna da suka fito suka yabi wannan lamari. Malam Mansur Sokoto shi ne malami na farko da ya fito ya yabi abin da ya faru, ya yi jinjina ga waɗannan matasa da suka kashe wannan arniya suka ɗau hukunci a hannunsu. Ya ce abin da suka yi daidai ne, ya yabe su, ya nuna wannan kishin addini ne. Abin mamaki, yau Malam Mansur Sokoto shine yake rubutu yana cewa wai Allah wadai da abin da waɗannan mutane suka yi a Sokoto na kashe wannan mutum, ba daidai ba ne, su danƙa shi a hannun hukuma tukunna a tabbatar da laifinsa. Malam Mansur Sokoto, ya kuma yanzu nan kai baki biyu? Can kana da wata fatawar, nan kana da wata kuma daban. Ya addinin ka ya zama guda biyu? Can kana da addini, nan kuma kana da wani addinin daban. Yaya kake canja magana? Jama'a, ina mutanen da suka fito suka ba da fatawar cewa abin da matasa suka yi na kashe Debora daidai ne, su ɗauki hukunci a hannunsu, kada a danƙa wa gwamnati, kada a nemi jami'an tsaro a danƙa musu wannan lamari? Ba haka suka dinga faɗa ba a Sokoto, a wajen Sokoto, a ko'ina a arewacin Najeriya? Ba fitowa suka ce jama'a, abin da matasan nan suka yi daidai ne, abin da matasan suka yi daidai ne, duk wanda aka ce ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to kawai a far masa, a ga bayansa, a zub da jininsa, a kashe shi? Kaga yau kuma waɗannan malamai sun canja lissafi, yau sun gane sun yi kuskure waccan fatawa tasu. To amma duk wanda ya dogara da aya da hadisi da fahimtar magabata, za ku ga shi baya da na sani, sannan baya kwan gaba kwan baya, baya ginawa ya warware, baya tufka da warwara. Abin da muka faɗa lokacin da waccan arniya ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce ba haka shari'ar musulunci ta tanada ba, a danƙa ta a hannun gwamnati, a nemi jami'an tsaro a danƙa musu wannan yarinya su kai ta ga alƙali ya yanke mata hukuncin da ya dace. Ina ba da muna fahimta, alƙali ya yi adalci ko bai yi adalci ba, mu mun yi abin da Allah ya ɗora mana, shine kawai danƙa wannan mai laifi a hannun hukuma, a hannun jami'an tsaro, a hannun alƙali wanda zai zartar masa da hukunci. Amma a yi masa hukunci na adalci ko kuma a ƙi yin adalci, wannan bai shafe mu ba, ya shafi gwamnati ne, ya shafi alƙali. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Yanzu ni ga baki ɗaya saƙona abin da nake so in ce shine, malaman Sokoto, da ku nake magana kai tsaye kafin fara magana da kowa. Malaman Sokoto nake magana da ku. Me kuka ce lokacin da matasa suka taru suka kashe Dabora? Kun goyi bayan wannan ko kun nuna musu cewa ɗaukan hukunci a hannu ya ci karo da karantarwar addini? Malaman Sokoto, da ku nake magana, da ku nake magana. Me ya amsar da za ku bani? Me kuka nuna wa matasan da suka kashe ita wannan arniya Debora? Kun goyi bayan su akan cewa ya halatta su ɗau hukunci a hannunsu, ko kuma kun nuna musu cewa wajibi ne a mai da komai a hannun hukuma don a samu tsari, don a samu kwanciyar hankali, don a samu wato bin abubuwa yanda ya kamata? Me kuka nuna musu? Sai kuka goyi bayansu. Yau kuma da kuka ga abin ya lalace, lamarin ya lalace a dai Sakkwatan dai, a dai Sakkwatan, Allah ne yake so ya nuna muku aya, malaman Sakkwato. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muku aya. Waccan magana da muka faɗa kuka fito kuka ƙaryata, da kuka ce ai akwai wani hadisi, ai wani makaho Yana da wata yarinya wacce take zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sa wuka ya kafa mata a ƙahon zuciya, aka kai ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasance tana zagin ka, faja'ala damaha hadaran. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to jininta ya tafi a banza. To kuka ce wannan hadisin shi yake nuna cewa in kai ga mutum ya zagi manzon Allah, to kada kai wata wata. In ka ji wani ya zagi manzon Allah, to kada ka nemi jami'an tsaro. In ka ji wani ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kada ka nemi hukuma, kawai ka nemi abun duka, ka nemi makami, ka zartar masa da hukuncin kisa. Muka gaya muku cewa wannan hadisi hujja ce akan ku, ba hujja bace taku. Hujja ce da take tabbatar da cewa sai an kai ga hukuma ta sa hannu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine hukuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine hukuma baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine gwamnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine alƙali. Lokacin da shi makahon yayi kisan, ai shine aka gurfanar da shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na alƙali, a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hukuma, a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gwamnati. Faja'ala damaha hadaran. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci. To mu ma abin da muke ce muku, in aka samu irin wannan, a kai wa hukuma, a kai wa alƙali, a kai wa jami'an tsaro. Kada ku goyi bayan matasa cewa wai kishin addini ne su ɗau makami su kisan kai su ce an zagi manzon Allah. Jama'a, waɗannan malamai na Sokoto su suka nuna wa matasa cewa kishin addini ne. Su suka nuna musu cewa wannan ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Su suka nuna cewa kawai ka ɗauki makami ka zartarwa da wanda ya kisa, ka zartar da kisan kai ga wanda kake zargin cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah. An nuna musu cewa addini ne. An nuna musu cewa kishin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To yau ni kuma ban san waɗannan malamai na Sokoto da ya za su warware lamarin ba. Ban san ta ina za su bi su warware wannan lamarin ba. Amma dai na ga rubutu an ce Malam Mansur Sokoto ne ya yi, yana cewa Allah wadai da abin da aka yi na kashe shi wannan bawan Allah Malam Bello. Cewa wato ɗalibi ne na sunna wanda an san shi da tauhidi, an san shi da sunna, an san shi da addini. Ya faɗakar da mutane ne akan abin da ya shafi tauhidi. Ya ji ana magana ta shirka, ya ji ana magana ta bautar annabawa, ya ji ana ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana bashi matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine fa yayi musu gyara, ya ce musu ba haka ba ne, ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Amma abun mamaki, nan take sai aka tara aka kashe shi. To yau malaman da suka ce ya halatta a ɗauki hukunci a hannu, ɗaiɗaikun mutane su ɗauki hukunci a hannunsu, yau gashi sun fito sun warware waccan tsohuwar fatawa tasu. To yanzu ya kamata abin da nake so da ku, Malam Mansur Sokoto da sauran malaman Sokoto da suka ba da fatawa irin su abin nan Bello Yabo da makamantansa, waɗanda suka ba da fatawa cewa idan ka ji mutum ya zagi manzon Allah, to maza ka ɗauki makami ka zub da jininsa. Ina so malaman Sokoto, babu laifi ku ce kun yi kuskure a da, amma yanzu kun gane cewa wannan abu da kuka yi ko waccan fatawa da kuka yi da a lokacin Debora, kun gane cewa kuskure ne gagarumi a cikin addini. Kun gane cewa ɓarna ce sosai. Kun gane cewa hanya ce ta ta'addanci kuka buɗe a cikin al'umma. Ku fito ku gaya wa al'umma cewa wallahi kun gane kun yi kuskure. Lallai kun dawo kan cewa ba a ɗaukan hukunci a hannu. Kun dawo fatawar cewa ba inda shari'a ta ba da dama ga ɗaiɗaikun mutane su zartar da wani haddi cikin haddin da shari'a ta zo da shi.
Idan kuka yi haka, Malam Mansur Sokoto, to girman ku ba zai zube ba. Girman ku ba zai zube ba, kuma mutuncin ku ba zai zube ba. Domin can kun yi kuskure, nan kuma da Allah ya nuna muku aya, to kun zo kun nuna wa al'umma cewa eh, lallai kun gane kun yi kuskure. Kun dawo kan wannan fatawa ta gaskiya cewa ba wanda shari'a ta bashi damar ya ɗau hukunci a hannunsa. Ana danƙa wa jami'an tsaro ne, ana danƙa wa hukuma, ana mayarwa ne zuwa ga gwamnati. Amma babu wanda shari'ar Musulunci ta ce ya ba wa ɗaiɗaikun mutane fatawa su zo su ɗauki hukunci a hannunsu. Da haka duk wani malami a zamanin Dabora wanda ya fito ya goyi bayan matasan da suka kashe Debora, ya ce musu shari'a tana goyon bayan su ɗauki hukunci a hannunsu, ya ce musu shari'ar Musulunci ta yadda ɗaiɗaikun mutane su zartar da haddi, to duk malamin da ya wannan fatawa ya ji tsoron Allah. Yanzu da Allah ya nuna masa wannan aya, ya gano ɓarnar da ya shuka a cikin al'umma, to waɗannan mutane duka su dawo su warware ita waccan fatawa tasu, su dawo su janye wannan magana, su goyi bayan abin da muka tabbatar a tun wancan lokaci cewa shari'ar Musulunci bata taɓa goyon bayan ta'addanci ba a cikin al'umma. Shari'ar Musulunci bata taɓa buɗe wa mutane ƙofa ta ta'addanci da kuma zubar da jinin al'umma ba. Shari'ar Musulunci bata taɓa bawa wani dama cikin ɗaiɗaikun al'umma a danƙa masa zartar da hukunci a hannunsa ba. Ana mayarwa ne zuwa ga hukuma, ana mayarwa ne zuwa ga jami'an tsaro. Da haka kirana na ƙarshe ga duk wani malami, ba iyakacin malaman Sakkwata ba, ina kira da babbar murya, ina kira da kakkausar murya ga duk wani malami a zamanin Debora da ya goyi bayan matasan da suka ɗau hukunci a hannunsu a wancan lokaci, har ya ce musu ma akwai hadisai da suke goyon bayansu. To ina kira da kakkausar murya zuwa ga waɗannan malamai su zo su warware wannan magana da suka yi da hannunsu. Su zo su warware wannan magana, waccan magana da suka yi a zamanin Debora. To yanzu tunda sun gane cewa ɓarna ce suka shuka a cikin al'umma, kuma ƙofa ce ta ta'addanci suka buɗe a cikin al'umma, to ina kiransu da kakkausar murya, kuma ina kiransu da babbar murya cewa su fito cikin al'umma, cikin dandazon al'umma. Idan suna da mimbari ranar Juma'a, to su hau kan wannan mimbari su yi bayani. Idan ba su da mimbari ranar Juma'a, to su nemi wato majalis ɗinsu, majalisansu na karatu, su fito social media su warware waccan tsohuwar fatawa tasu, su bayyana wa al'umma cewa sun gane ta'addanci ne suka buɗe, ƙofa ce ta ta'addanci suka buɗe a cikin al'umma, ɓarna ce suka shuka a cikin al'umma, kuma sun gane cewa ba wani hadisi da yake goyon bayan wasu mutane ɗaiɗaiku a cikin al'umma su ɗauki hukunci a hannunsu. Wannan shine kiran kawai da nake yi. Ubangiji Ta'ala ya datar da mu.
To ƴan uwa, mun saurari waɗannan kalamai na Baffa Hotoro, kuma maganganu ne da suke da matuƙar kyau, duk da yake akwai wasu ƴan kalamai da ya kamata a ce wato an canja lafazan, ba su ya kamata a yi amfani da su ba, kamar magana akan ɗaya daga cikin manyan malamai kuma dattijai da Mansur Sokoto. A kullum muna goyon bayan matasan malamai game da ƙoƙari da suke wajen yaɗa aƙida da rayata, kuma muna masa kyakkyawan fata akan nan gaba su zama imamai masu karantar da mutane addini a cikin Musulunci. To amma kuma muna cin gyaran su akan su daina barin ƙuruciya da lokaci da ainihin hujjar cewa suke kan gaskiya akan wata mas'ala da aka yi saɓani, wannan ya riƙa ɗiba su wajen faɗin kalmar da suka dama akan manya da tije masu daraja waɗanda sun haife su, sun yi jikoki da su. Gyara wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin girma kowa zai samu, ko ba daɗe ko ba jima, kai ma zaka girma, zaka zama dattijo, zaka so ka fuskanci ka samu girmama daga wajen malamai masu tasowa waɗanda suke ƙasa da kai. To amma duk da haka muna jinjina shi Malamin Hotoro bisa ƙoƙarin da yake wajen raya aƙida. Bana cikin waɗanda suke rushe shi, suke baje shi. Wannan ita ce gaskiya. Yana ƙoƙari inda yake ƙoƙari, inda yake kuskure kuma muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya shirye da shi, ya sa ya gane, ya gyara. Ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.